A ji da can da mutum ya yi sallah ya ɗago raka'a ta ɗaya, in ya zauna za a ce subhanallah. Abin za a ce mashi ne subhanallah, ya yi me? Ya yi rafkanuwa. To amma yau idan mutum ya zauna, in ka ce mai subhanallah sai ya miƙe, in ka abin da ya ce ai jilsatul istirah, ai zaman hutu ne yayi. Shi wannan zaman hutun yaushe ya zo? Daga baya ne. Ma shekara 40 ka san shi? Idan mutum ya raka'a biyu, in ya tashi ya dunkula hannu, ka gane, ya dunkula hannun shi ya dafa ya miƙe tsaye, ba sun faɗa hannu ba. Shekara 40 da ta wuce ana wannan dunkula hannun? Amma yanzu fa duk kayan ƙari ne alaji. Allah ka sassauta mana. Duk waɗannan azumoman da ake ta yi su tashawwal ne da wani guda ɗaya na arfa, tsakaninka da Allah shekara 40 ka san su? Ai maganar Allah, shekara 40 baya tsakani da Allah akwai su tashawwal ko azumin arfan nan? Babu ko? To yau fa ana ta yi. Ko malam, idan ka kalli falalar azumin arfan nan fa malam, na rintse maka da Allah yana ɗaure ma wasu gindi su je su ci gaba da ta'asa. Saboda an ce idan kai azumin nan na rana guda, laifin bara an yafe maka, shekara mai zuwa ma an yafe maka. To kaga yanzu wake ban Allah bashi tukuna wai? Kai ki ban Allah bashi duk bannan da za ka yi yanzu an riga an yafe ma, saboda ka samu me? Ka samu azumin arfa. Me zai sa mutane su daina zina? Me zai sa mutane su daina luwaɗi? Me zai sa mutane su daina sata? In tambaye ka dan Allah dan uwa, me falalan azumin Ramadana? Me ladan azumin Ramadan? Me ladan sa? Ba wanda ya sani sai wa? Sai wanda ya sanya. To wancan da aka gama falalan, ka nemi wanda ya gaya ma. Ka gane ai, shi wancan da aka gaya maka adadin abin da za ka samu, to ka nemi wanda ya faɗa ma adadin zai baka. Shi dai na Allah bai faɗan adadi. Kawai je ka kai ne kawai abin da ya ga maka, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha ne. Amma adadin in kai kaza kana da lada kaza, haka lissafa, ba aikin Allah ba ne wannan. Allah ka datar da mu. Wa sharikhum fil amwal, kai musharaka da su cikin lamarin dukiyarsu, kar ka bari su fidda haƙƙin Allah. Wal auladi, ƴaƴansu kar ka bari su ba su tarbiya ta gari, ka sa musu tsananin ƙaunar ƴaƴan ta yadda ba za su iya bari a hukunta ƴaƴan ba. Galibin masu hawan jini yanzu fa ƴaƴansu ne suka ɗora musu ba, ƴaƴan ne. Gashi mun tunkari inda muka tunkara, kana fama da hawan jinin, wanda zai taimaka maka ya kawo maka ɗan abun babu, shi ma wanda zai bakan nema yake yi. Ga ‘ya'ya ka aje babu, ba ni babu, wallahi su matallahi babu abin tashin hankali. Sai ka ga yaro ɗan ƙanƙani ka ce wai yanzu wannan yaron in ya tashi gidansu ba abinci ya yake ji? In kana so ka gane wannan, ka kalli ‘ya'yanka. Kai da Allah ya hore mawa ana karyawa kullum, ka kalli ‘ya'yanka a samu akasi ba a ɗora da wuri ba, a kai ƙarfe 10 ba su karya ba, ka ga wani hali za su samu kansu. Za su tafi makaranta ba a gama abin da aka karya ba, ka ga wani hali za su samu kansu. To kar ka manta wani na nan babu ne, ba wai ba a gama ba ne, babu ne. Kuma ga yaran 'yan kusu sai ba ni babu. Kai ba abin ka yi kuka ba, yaranka su kana kuka. Eh, gidan ya rikice, don da ka fara kuka kowa ɗauka zai yi. Sai dai ka yi ta kwararar da kukanka a zuci.
Shi yasa idan kai kukan, kai kukan, kukan ya kai tsanani, sai ka faɗi. Ka gane ai? Ka fito gida, wannan bala'in ka baro gida, ka zo an zo ana ta hira, kana ta yaƙe, ana ta hira da kai da ga rigica, ka faɗa, rasa ya aka ce nan muke ne mana ta labari shi a gangar jikin ki kuke labari ta, amma asalin zuciyar na can inda damuwar take. Me ya kamace mu? Ba zan gushe ba ina faɗa mana gaskiya, ina ba mu shawarorin da ya kamata mu ɗauka. Kai da baka riga ka cika gabanka ba, to abin nan da Malam Bahaushe ke cewa cucin gizo, ka san cucin gizo ai? An daɗe ana ba mu labarin mene cucin gizo. Yaya cucin gizo yake? Aka ce ya je yayi cuci, ciyawa ce, in yayi ya tara ya tara, in ya ɗaga yayyayi ya kasa ɗorawa, sai ya aje, sai ya kwance, ya ƙara wata, ya ƙara ɗorawa.